وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa mahalarta wannan majalisi da ke wannan unguwa tamu a nan Argungu, Argungu Local Government, Kebbi State, Nigeria. ‘Yan uwa masu sauraronmu daga midiya da sauti namu, muna gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah, yau ne 19 ko ga watan Safar, hijira shekara 1445, ya yi daidai da 5 kenan ko ga watan Septemba ko Satumba, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2023. Kamar da bayani ya gabata dai, hawa yau muna suratu Bani Isra'il, Suratul Isra. Muna sura ta 17, aya ta 61 ko? Na'am, kamar yadda aka sani, abin nan wa'annan ayoyi za su yi muna magana akan abin da ya shafi asalin fitina tsakanin kakanmu Adam da Iblis. Muna roƙon Allah ka yi mana kariya ga sherin shaiɗan, ka tsalkake mana addinin muka samu ayyukanmu khalisan liwajhillah. Iqra.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس فسجدوا.
إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا؟ قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتركن ذريته إلا قليلا.
Subhanahu wa ta'ala ya hukunta sabab min al-asbab. Duk abin da zai faru yana faruwa ne da mashi'a ta Ubangiji, amma ba da yadda shi ba. Ba ko menene zai faru a ce ai Allah ya yadda, a'a. Amma babu shakka babu abin da zai faruwa sai da mashi'a ta Allah, haka Allah ya so, amma ba don ya yadda da abin ba, domin in ya yadda bai hana shi a cikin littafin shi. Shi yasa subhanahu wa ta'ala ya ce wa isqunna lil mala'ikati isjudu li Adam. An umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ma duniya lokacin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni ga mala'iku su yi sujada ga Annabi Adam. Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi rahimahullah a tafsirin shi na Radul Adhan ya ce mahama kana al'amr idza kana sujud li amri la ba'asa an dhalik. Ya ce ko yaya aka yi tawili ana so a samo hukuncin yin sujada ga wani ba Allah ba. Ya ce dole a yadda da cewa idan da umarnin Allah ne, na'am, shari'a ta yadda. Don haka idan Annabi Adam, Allah ya umarci mala'iku su yi mai sujada, kamar yadda ya ce fasajadu, kuma sun yi sujada ɗin, illa Iblisa, wanda kawai bai yi sujada ba shine Iblis. Wannan illa a larabci ana kiranta istisna'i munqati'i, domin Iblis baya cikin jinsin mala'iku, bal yana cikin jinnu. Don haka da aka ce illa Iblis, wannan illa ana kiranta istisna'i munqati'i. Illa Iblisa, sai dai Iblis bai yi ba. Kamar yadda aka sani, sujada ga wani Allah ba Allah ba a shari'a muta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haramun ne mutlaqan, haramun ne wani ya gurhana ya gaida wani, haramun ne mace ta gurhana ma mijinta, haramun ne yaro ya gurhana ma ubanai ko ya gurhana ma wani malami ko wani mai daraja. Domin hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun tambayi manzon Allah, idan ɗayanmu ya gamu da ɗaya zai gurhana ya gaida shi? Annabi ya ce a'a. Zai sumbance shi? Annabi ya ce a'a. Zai yi mai sallama su yi musafiha? Qala na'am, ya ce eh. Kuma akwai hadisi Mu'az ibn Jabal radiyallahu an, wanda ya ba Annabi labari alaihi salatu wassalam abin da ya gani zuwan Shisham, ana gurhana ma sarakunan Rumawa, talakawa suna yi musu sujada. Don haka ya nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko za su dinga yi mai haka.
Annabi ya ce a ya nuna musu wannan haram ne. Da yana yiwa in ce wani ya gurhwana ya gaida wani, da na ce mace mata su gurhwana ma mazajensu. Abu na uku shine raƙumi da ya gurhana gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar radiyallahu anhu suna tare, da ya gurhana ya buge goyi ne na gaba kuma ya miƙa wuya ne ya sheme shi ga ƙasa kamar moshi. Sai Abubakar radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulallah, dabba ma na yi maka wannan girmamawa, ai mu ya kamata mu yi ma. Ya ce a abinda a haƙƙin musulmi da musulmi shine sallama tsakani. Kuma ƙur'ani ya tabbatar da cewa wa idza ja'aka alladhina yu'minu bi ayati llah faqul salamun alaikum. Idan waɗanda suka yi imani da ayoyin Allah suka zo maka ya Rasulallah, abin da ke gaisuwa tsakaninka da su ka ce musu assalamu alaikum ko kuma salamun alaikum. Wannan dai da yawa mutakabbiran malamai masu bin bid'a da son zuciya suna cewa ai sujada ce ta kai goshi ƙasa an ka hana. Kuma Allah ya san wannan tawili ne na ɓanna tun daga wa'in hadisai ɗaya bayan ɗaya. Kuma ga Shehu Usman bin Fodio rahimahullah ya yi bayani cikin kitab nashi na Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a da kuma Nurul Albab, yace mutlaqan ihna ra'as inda tahiyya wa hiya bid'atin makaruha. Wato sun koyar da kai ɗaya mutum ya ɗan duka yana kwana, wannan makaruhi ne a shari'a. In ya zarce ya kai yana iya kai ga yanayin da mutum ya rage tsawon da ya kai kamar musawa na ruku'i ko sujada, wannan ya ce kafirci ne gaba ɗaya. Kuma mai maƙarar tauhid wal fiqi wa tajwid ya yi fassara akan attahiyatu lillah, yana cewa daɗaɗin gaisuwa sun tabbata ga Allah. Sai kawo hadisi da ya ce wannan yana nufin don annabi ya ce gabbai guda bakwai ne na jikin ɗan adam, baya halatta mutum ya sarrafa su don girmama wani sai dai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya wadatar da mu da halaliyanmu bisa ga kwaɗayin wani abu na haramiya. Duk wani girma da za a baka wanda ya wuce a baka girma, a yi ma addu'a a ce amincin Allah ya tabbata gare ka, dole sai an yi ma gurhani an duka ma sannan ka yi girma. To mu muna roƙon Allah ya tsare mu, ya hana muna irin wannan matsayi, ya wadatar da mu ga abin da shari'a ta yadda. Fasajadu, Allah ya ce duk suka yi sujada. Shin wannan sujada ce ta zuciya na khushu na tawadi'u, ko sujada ce na kai goshi ƙasa, ko sujada ce ta sunkuya kai? Wallahu alam. Domin Allah ya umarci bani Isra'ila a riha cewa wadkhulul baba sujada, ku shiga cikin ƙofa a riha kuna sujada. Sai malamai suka ce ya nuna kenan idan shiga ne cikin ƙofa da goshi ƙasa bai yiwa, don baya da za a yi mutum ya yi tahiya ya shiga ta gari ta ƙofar gari alhali goshi ne ƙasa kuma yana tahiya. Don haka suka ce kenan idan ƙur'ani ya ambaci sujada ba lalle ne sai kai goshi ƙasa ba, wallahu alam. A ‘yan uwan Yusuf alaihi salatu wassalam da Allah ya ce warafa abawaihi alal arshi wa haru lahu sujjada, babu shakka bai yiwa a ce iyayen Annabi Yusuf sun yi mai gurhani sun yi mai sujada. Wannan koda ma sun yi mai sujada ɗin ta gurhani ba ta girmamawa na mulkin da aka Allah ya bashi ba. To wannan dai umarni ne na Allah, saboda haka in ma sun yi ta hanyar sujada la ba asa an dalik, domin duk abin da Allah ya halatta shi a halat.
Da abin da ya haramta kuma shi a haramu. Shine Allah ya ce illa iblisa, sai dai Iblis bai yi da'a ba, bai bi umarni ba, bai yi sujada ga Adam ba. Na'am.
قال أسجد لمن خلق.
A ƙala cikin hujja ta banza sai kawo dalilai na girma. Don haka duk wani mai girman kai, in kai mai nasiha ko kai mai magana akan wani, to zai yi ƙoƙari ya nuna maka shi ya hi wancan, na hi shi kaza, na hi shi kaza, na hi shi kaza. To da ka ji mutum yana lisahin haka, to alama ce ta shi mutakabbiri ne, girman kai gare shi. Don haka Allah, Iblis sai ya ce ma Allah, qala, sai ya ce a asjidu, zan yi sujada akan me? Liman halaqata dina, in yi sujada ga wanda ka halicce shi da taɓo. Domin tarihi ya tabbatar da Annabi Adam, Allah ya haɗa ƙasashe ne daban-daban daban-daban, aka cuɗe su wuri guda, da wannan ƙasa aka mai da ita Adam, aka halicci Adam da ita. Wannan shaida ne na launin fata daban-daban da yare daban-daban, saboda an haɗa ƙasa Adam ƙasa daban-daban. Don haka yasa yaren shi ya zama wasu Yarba, wasu Laraba, wasu Tura, wasu wa haka da. Saboda an haɗa ƙasa daban-daban, don haka yare ya zama daban-daban a duniya. Wallahu alam. Saboda haka shi kuma yana ganin an yi shi da wuta. Halaktahu min tini.
قال أرأيتك هذا.
Na'am, saboda haka ka halice ni da taɓo, shi kuma ni ka halice ni da wuta, shi kuma ka halice shi da tubalin laka. Alhali kuma ai wuta tana iya cin tubali, tana iya ƙona shi, kenan ya nuna wuta ta hi tubali, don mi kuma ni zan yi mai sujada? Wannan iya tunani ne kenan da dalilin shi. Duk wata hanya da za ka iya gita ma Ubangiji na dalilin da ya sa ka wani, to wannan hanya ce ta mutakabbiranci ta shedan. Domin Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha. Allah ya ce mu muke ɗaga darajojin wanda muka ga dama. Ba dole sai mutum ya cika quality, ya cika siffa, ya cika ƙa'ida wadda kai kake kallo kafin Allah ya bashi matsayi. Don haka in Allah ya ga dama sai ya ɗauko ɗibgegen jahili kawai ya bashi dukiya ya bar malamai tsiya-tsiya, ko ya ɗauko jahili ya bashi mulki ya bar kawai doktoci da professors tsiya-tsiya sai sun nema a wurin shi. Saboda haka Allah shi yana yin abin da ya ga dama, kuma musu da inkari da nuna tsalguwa ko damuwa ga tsarin Allah, to wannan ba wata hanya ba ce, hanya ce ta Iblis, wannan mutakabbiranci ne. Qala, sai shedan ya ce da Allah, ka karanta?
أرأيتك.
Qala ara'aitaka, ka ganka, hadha alladhi karramta alayya, lalle ka ganka ya Allah. Kun ga magana akwai wulakanci cikinta, domin ya ce ara'aitaka, ka ganka, ma'ana kamar ya ce Allah ka ganka nan. Akwai siga abin nan ta wulakanci game da wannan lafazi. Ya ce da Allah hadha alladhi karramta alayya, wannan wanda ka karrama shi, ka girmama shi a kaina, domin ka ba da dama ka ce in yi mai sujada, wato ka girmama shi kenan bisa gare ni. To ni kuma na yi alƙawali, la in akhartani ila yawmil qiyamati, ya Allah lalle in za ka yi min jinkiri, wato yana roƙon Allah ya yi mai jinkirin, kuma yana gaya ma Allah gaskiya, in kuma kai yadda ka yi min jinkirin nan ila yawmil qiyamati, kowa ya mutu ni ban mutuwa. Kenan abin da yake nuhi, hadda busa na farko da kowa zai mutu, shi kashi mutu, kashi mutuwa farko, kashi mutuwa ma ta biyu, har sai an yi tashi kawai shi dai shina nan da ran shi. La'ahtani kanna dhurriyyatahu illa qalila.
To lalle ko in ni samu wannan dama, ya nuna girman kanshi na banza kenan, tunda bai iya jinkirta ma kai ne tsawon rai, kenan aikin banza ne. To wallahi in kai mini jinkiri ni samu wannan dama, zan halakar da zuriya Adam. La'ahatani kanna dhurriyatahu, bai ce Adam ba. Lallai da lallai zan ɗauki matakai da zan halakar da zuriya Adam gaba ɗayansu illa ƙalila, sai dai ‘yan kaɗan. Lalle ‘yan kaɗan kan akwai duk wanda shaiɗan ya yi zama shaiɗan, akwai mutanen da sun yi ƙarhi nai. To abin tambaya shine, wace hanya mutum zai fi ƙarfin shaiɗan? Shine mutumin da yake ɗaukan mataki. Na farko, duk ayyukan da mutum zai yi tabbatar da yana yi saboda Allah. Kamar cikin tahi akwai ayoyin da za mu cimma wannan aya wadda za ta tabbatar da cewa lalle in mutum na da ikhlasi cikin maganganun shi da ayyukan shi, shedan bai iya yi mai komai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ikhlasi, amma duk da haka yana ɗaukan matakai ga dukkan abin da ya ga shedan zai cuta mai. Wata rana ya yi tahiya da su Bilal, mu'azzim na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ma Bilal, wannan tafiya mun yi tafiya, dare ya yi dare, subahin ta yi kusa, kuma bacci ya dame mu. To kai kada ka kwanta, ka je ka zauna, in ka ga alfijir ya hita ka yi kira don mu tashi. Saboda alama ta gwada cewa yadda muka gaji ɗin nan, to in mun kwanta yana yiwuwa mu kasa tashi. Shikenan Bilal ya je ga siddin raƙumi na yi, ya jingina bayanai, ya yi zaune, ya kama kallon ƙibla. Shi ma ya gaji, da shi aka yi tahiya, sai bacci ya ɗauke shi. Har rana ta bugi huska Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai wani ya ta da su. Wala Allah kila Annabi sallallahu alaihi wasallam shi na ya ji zafin rana a fuskan shi ya tashi. To yaya aikin da an kasa Bilal kuma? Sai Bilal ya ce, ya Rasulallah, abin da ya rinjaye idanunku shi ya rinjaye idanuna. Sai Annabi ya ce, to ya nuna wannan rahi yana da shedan, don haka kada mu ranka sallah, mu ƙara gaba can gaba kaɗan sai mu ranka sallanmu. Wannan ya nuna duk wani bagire da an ka ga alamar shedan yana iya amfani da shi ya yaƙi mutum, to ba wai addu'a za ka zauna ka yi ta yi ba ka ce Allah ya tsare ni daga shedan. A sai ka ɗau mataki mana. Haka nan wata rana ko dai wani ne ya kawo mu Annabi sallallahu alaihi wasallam wata sutura, ko kuma shi da kai ne ya ɗonka, wallahu a'lam. Yana sallah ko wajen ruku'i ne ko yana tsaye, sai rigar ta ɗan so ta ba shi shawa, ta ɗan birge shi. Don haka da ya gama sallah sai ya cire ta, ya ce a je a yi sadaka da ita, saboda ta ɗauki hankali ne, za ta ɗauki hankali ne ga addini. Yana son ta ƙwarai da gaske, tunda gashi har cikin sallah ma yana ɗan sunkuyar da ido ne, yana ɗan dubin ƙyalƙyalin da aka gare ta, tunda da ai ɗan adam ne shi. Don haka sai ya ce a je a yi sadaka da ita. Wannan ɗaukan mataki ne, saboda ka duk wani abu wanda ka ga yana so ya kawo ma ya raba ka da Allah, ya sa ma wani sharri na shaidan, sai ka ɗauki mataki. Da ka ɗau mataki, shi ko Allah sai ya taimake ka. To Allah ya tsare mu. Na'am.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Ya nuna Allah ya yadda. Qala mi?
اذهب، قال اذهب.
Qala idhhab, ko qala idhhab, ka tahi, laman tabi'aka minhum, faman tabi'aka minhum, wallahi duk wanda ya bi ka daga cikin zuriya Adam, don shi Adam bai shiga ba. Kenan ya nuna Adam ya fi ƙarfin shaiɗan. Abin da ya faru farko ya samu wasu wasi, to iyakarta ta tsaya nan. Har ya ci itaciya, to shi kenan ta tsaya nan, ba a koma na biyu kuma. To duk wanda ya bi ka cikin zuriya Adam, fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura. Lalle jahannama sai ce jaza'ukum, da kai Iblis ɗin da su, to jahannama ita ce sakamakonku, kuma cikakkiyar sakariya, cikakken sakamako, jaza'an mawfura, abin da ya cika dam da sakamako. Dan baraka cikin jahannama ba wutar kaɗai ce ba, akwai hayaƙi, akwai ruwan zahi, akwai macidai, akwai itaciyar zaƙum, akwai abubuwa da yawa, akwai belauta, akwai ruwan sanyi, wa haka da. Don haka ya ce sakamako cikakke. To menene wannan aya cikin abin da take karantarsuwa? Iblis Allah ya la'ane shi, amma kuma abin mamaki gashi ya yi addu'a Allah ya amsa mishi. Fir'auna lokacin da zai halaka ya yi addu'a, abin da ya hana Allah ya karɓi addu'an shi saboda an kai gargara, don ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Kenan inda Fir'auna ya tuba can baya-baya kafin lokacin mutuwa, Allah zai karɓi tuban shi. Wannan ya nuna in ana maganar addu'a da namiji da mace da babba da yaro, kowa ya yi addu'a Allah zai amsa mishi. Nasiya ma idan mutum na cikin matsuwa bai da abinci, ko yana cikin matsuwa na rashin lahiya, ko yana cikin wata matsuwa ta damuwa, to ko kahiri na yi addu'a wa da Allah ya karɓi addu'a Iblis, ko kahiri na yi addu'a Allah na karɓan addu'an shi. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su, kamar yadda ya ce cikin Qur'ani, ya ce wane ne ya isa ya karɓa addu'a wanda yake cikin matsuwa, ya yaye mai damuwa tai? Ba mai iya yin wannan sai Allah, shine jawab. Amma addu'o'i na yau da gobe, to kahiri ko yayi Allah bai karɓan addu'an shi. Amma idan ya shiga wahala, ya shiga matsuwa, ya san akwai Allah, ya ce ya Allah, to Allah zai saurare shi. Wannan shine abin da ya kamata a fahimta a cikin ma'anar wannan aya. Don haka da mutum ya diba laihi ne da yawa, ko ya diba shi bai da ilimi, ba malami ba ne, abin ya ɗauka cewa an yi addu'a ba za a amsa ba. Mace ko tana cikin haila tana yin addu'a, kuma shari'a ta yadda ta yi addu'a, kuma Allah zai anshi addu'a ta, ko tana halin haida ko jinin biki, ko wani na cikin halin janaba, in dai addu'a ta, Allah zai karɓi addu'a mutum insha Allah. La hatani kanna dhuriyatahu illa Qalila, sai dai kaɗan. Sai ya ce me?
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
To Allah ya tsare mu. Sai ce wastafziz, ma'ana ka kai hari, shine hari, abin da a hari ɗaukan matakai da ko a ce mataki yanda za a iya shawo kan wani, ma'ana ka ɗaukan mishi mataki kenan ko? Amma ba kowa ba, manista da'a ta minhu, wanda ka samu iko daga cikinsu, duk wani namiji ko mace, babba ko yaro, shedan tafi ga ka ga duniya, tahi gabas da yamma, kudu da arewa, ka shiga duniya. Duk wanda ka samu iko daga cikinsu ka halakar da shi, ga ka ga wuri nan. Subhanallah, Allah ya kare mu da shi.
آمين. صوتك.
Wa'anda za ka kai mahari bi sautik, da sautinka. Kun san da yawa in za a yi wani taro na ɓanna ga gari, akwai mai yekuwa ya kewaya cikin gari ya ce, jama'a, ana sanar da ku cewa an yi babban bakon ɗan dambe, don haka ana gayyata ku gidan zana ko ana gayyata ku wurin kulob abin nan, ko kuma ya kai sanarwa invitation gidan rediyo don a a halarci wani ɓanna. Duk dai sauti ne ko? Ko ya kai ga talabijin, ko ya buga invitation, ko ya buga waya, ko ya yi text message, duk dai sauti ne. Ka yi amfani da sautin ka wurin gayyata, ma'ana ka gayyaci gayyarka don su je su kama maka shaidana. Bi sautika, da sautinka. Na biyu,
وأجلب عليهم
wa ajlib alaihim bi hailik, kuma ka kai musu hari da dawakanka, bi ma'ana da abin hawa, don wani sai an shiga jirgi an tai Abuja an kai invitation ko?
بخيلك.
Wato ka kai hari da jirgin sama kenan na zamani, nan kuma ba doki ba. Ko ka kai hari da mota, don wani sai an shiga mota an je birnin Kebbi an tai kewaye cikin gari an raba ko? Wani lokaci kuma sai an hau mashin, wani lokaci keke, wani dai abin hawa wanda za a hau, don akwai ƙauyen da su kuma raƙumi zai hau ya tai wata unguwa ya yi gayyata, wani hau jaki ya tai yo gayyata. Don haka doki shine mafi darajar dabba, shi yasa sai an ka ambace shi. Ka je ka kai musu hari da abin hawanka, doki kenan. Na uku, warijilika, da kuma ƙafa-ƙafarka, don wani ba sai an hau abin hawa ba, ana iya tattakawa da ƙafa a ta gida-gida a faɗa ma mutane ga abin da za a yi.
ورجلك.
Wato a yo gayyan mutane, in ta kama da abin hawa, in ta kama da kayan zamani, in ta kama da ƙafa ma a ta da ƙafa a tattaka, a je a gayyato maka jama'a don ku taru 'yan iska wa ku wa ku, ku shirya ɓanna, ku yi. Ƙarshe ce me?
وشاركهم في الأموال.
Sai ce kuma wa sharikuhum fil amwali, kama je kasuwa, ka kai ziyara wurin 'yan kasuwa, ka yi tarewa da su a cikin dukiyarsu ta hanyar ƙawata musu riba. Har wani na ganin in bai ci riba ba ma arziki na yi bai yawa.
Wani kuma na ganin in ma ka ce abu kaza da yake riba ne ba kyau, sai ya hasala, ya ga don me za a ɓata mai abinci. Don haka ka je ka kai musu hari ta ɓangaren dukiyarsu, ka yi tarewa da su a cikin dukiya,
والأولاد
ya zama na an tara yaki halal yaki haram, ga riba, ga algushu, ga rantsuwa ta ƙarya. Duk dai ka tai matakin duk da ya kamata ka shiga a kasuwancinsu, ka sa dukiyar ta koma ta haram, to ka yi. Baya ga wannan, wal aulad ko da kuma ‘ya'ya, ka je ka ƙawata musu son ɗiya ta huskar da haɗiyan za su saba ma shari'a, amma ba a iya yi musu magana. Kuma ya zama na har mutum na iya barin Allah saboda ƙaunar ɗiya. Duk yana cikin hanyoyin da shaiɗan yake amfani da su ya halakar da banu Adam. Ya sama mutum son ɗiya, ɗiyan ga sun yi daidai sun yi, in ba su yi daidai ba ma daidai ne. Ya zama daɗin ransu ɗaya na ake nema, ba wai abin da ya kamata na shari'a ba. To wannan duka yana cikin tarewa da shaiɗan da kuma gayya da kama mishi wurin cika yawa da cika jama'a da gayya ta abin nan ta samu jama'a. Ya ambaci aulad saboda galiban mafi yawa ƙurciya takan ƙawata ma samari mummunan abu. Maimakon a yi musu horo sai a ƙiya, don ana son su, ba a son ɓacin ransu. Maimakon a tsawace su ba a yi, sai a ƙyale su har su halaka. To shi yasa shi Allah ya kawo wannan, don tana cikin hanyoyi da ɗan adam ke halaka. Allah ya ce wa'lamu annama amwalukum wa auladukum, ya ce mi fitina, da dukiyarku da 'ya'yanku ku sani fitina ce. Da mai wurin kariyarsu, wani ma kun ga bai zuwa jihadi don ka a kashe shi, ɗiya ne su ta gayyara. Wani kuma yana tsoron kada ɗiya ne ba su shiga zamani ba sun kawaye, don haka sai ma taimaka musu don su shiga cikin samari su halaka gaba ɗaya. Allah ya kare mu gaba ɗaya.
وعدهم.
Sannan kuma Allah ya ce da shaidan kuma ka wa'iduhum, ka yi musu alƙawali, domin hanya alƙawali guri kenan. Ka yi musu alƙawali, don alƙawali yana cikin hanyoyin da ɗiyan adam ke halaka da yawa. Abin nan ko menene ka nuna musu, ai wannan abin ba komai ba ne, gobe za a samu. Kamar yadda wata aya ta ce, ash-shaytanu ya'idukumul faqara ko amma wa ya'murukum bil fahsha.
بالفحشاء.
Shaiɗan yana yi muku abin nan alƙawali, ya'idukum ko
يعدكم الفقر
faqara, yana tsoratar da ku game da talauci a wurin aikin alheri, yana nuna muku haɗoran da a ciki, in ka yi haka na tabbatar ma za ka tsiyace. Amma in alfasha ta zo, sai ta nuna maka ai bai kamata ka yi kunya ba, dan in ba ka yi abu kaza ba ai girman ka bai kai ba, in ba ka yi kaza ba ai baka kai ba. Sai in gida ka, sai ya tabbatar da ka halaka sane ya tafi abin shi. Shi yasa aka kawo kalma wa'ad, wa iduhum, kai musu alƙawali, wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Allah ya ce kuma wallahi ƙaryata, babu abin da shaidan kai musu alƙawali sai rudi kawai. Don in ka tashi za ka kashe dukiyarka wurin alfasha, wurin fasadi, sai ya nuna maka ba wata matsala, ai ko gobe ma ana iya samu, kai dai yi ƙoƙari ka kashe tamaninka, kakka yi kunya. Shi kenan Allah ya ce wallahi ƙaryata, ruɗin kaɗai na yake, sai ka gama sannan ka dawo kana ka yi jangon a baka da ɗimbin bashi, ka yi ta baƙar wahala. Don haka duk abin da za ka yi ka tsaya ga shari'a, kada ka yarda da shaiɗan. Shaiɗan ba abin da yake sai guri. Allah ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa.
Shaiɗan maƙiyi ne, maƙiyinku ne, bai ƙaunar ku tun da ƙiyayya ku tun daga Adam. Ba ku da maƙiyin da ya hi shaiɗan, kuma ku riƙe shi maƙiyi ta hanyar ayyukan ƙwarai, al'iman wa amalu salih. Ku Allah na sa ku kuɓuta da imaninku, Allah ya ɗare mana imaninmu. Na'am.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
To, shine Allah ƙarshe sai ce mai inna ibadi, amma haka sani bayina. Ya za mu gane ma'anar bayina tunda kowa da kahiri ma da musulmi kowa bawan Allah ne? Muna iya ganewa domin in ka samu suratul Furqan ya ce wa ibadu rahmanil ladina yamshuna alal ardi hauna, ya ambaci siffofi na ibadu Rahman. Kenan da ya ce bayina, kenan masu tsare wasu dokoki ne, su ne yake ce ma bayinai. Me sunan kashin? Malam Yakub, ka kawo mana siffofin nan a gurguje a cikin suratul Furqan. Ya fara da walladina.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف لها العذاب ضعفين.
Ha'un ne ko? Da'afu lahul
يضاعف لها العذاب ضعفين.
ko ha'un ne da'afu lahul azab.
يضاعف له العذاب ضعفين.
To ba da. Idan muka diba cikin siffa ta ibadu Rahman, ba sa shirka, ko ba shine ya ambata ba, la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Na biyu, ba su mutakabbiranci, saboda yamshuna alal ardi hauna, ba mutakabbiranci ga sifansu. Biyu kenan ko? Na uku, ya bituna lirabbihim sujjadan wa qiyama. Mutane ne waɗanda ke tsare hamsu salawat, kuma idan za su yi bacci suna bin shari'a lokacin kwanciya tare da haɗa na filfilin dare. Daga ciki waɗanda yake ba su israfi, in za su ciyar da abinci ba su ɓanna, ba su almubazzaranci, kuma sannan ba su barin iyalinsu suna ɗaukar ciki suna ƙwauro. Duk suna cikin siffa ibadu Rahman. Ba sai mun kawo su ba gaba ɗaya, suna da yawa, amma dai wannan su ne ibadi. In dai mutum ya kammala waɗannan siffofi a cikin suratul Furqan, to babu shakka wannan yana cikin bayin Allah waɗanda Allah yake ce ma inna ibadi. Daga ciki akwai ikhlas, wato masu yi saboda Allah, domin sharaɗin dukkan waɗannan abubuwa sai ana yin abu ne saboda Allah.
Laysa laka alaihim sultana. Bayina masu don Allah, masu kaffa kaffa, masu ɗan ƙoƙari ga addini, suna kiyaye manyan laifuka suna bari, to wa'annan shaidan baka da iko a kansu. Wannan ya nuna mafiya wanda shaidan ke rinjaya shine wanda zunubi ya taru a kai ne. Wanda zunubi bai taru a kai ne ba, bai cika samun shaidan ya rinjaye shi ba, domin zuciya ce tana cike da tsoro. Gaba sai ce
وكفى بربك وكيلا.
wakafa bi rabbika wakila, ubangijinka ya isa ya zama wakili. Ma'ana wakili shine mai iya ba da kariya. Allah ya isa ya kare bayan shi, ya tsare su, ya kuma taimaka masu, ya wakilce su cikin al'amura. In sun roƙi Allah ya amsa masu. Don hanyar halaka sai ya cece su, ya wakilce su, ya zama musu wakili, ya hana su dubin wata hanya wadda akwai halaka cikinta. Allah ya sa da mu cikin waɗanda Allah zai zama muna wakilai a cikin rayuwarmu. Na'am. Ya kamata a ce lokaci.
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
To, sai ce rabbukum, wannan ya zo kuma don ya tsara mana irin gudunmuwar Ubangiji da kariyar shi da yake ba mu, wanda ba mu buƙatar mu dogara ga wani ba shi ba, ta hanyar shirka ko wani abu. Faƙala sai ce rabbukum, Ubangijinku shine alladhi yuddi lakumul fulk, shine wanda ke tahiyan muku da jirgi.
يزجي لكم
In an ce fulka ana nufin jirganya ko tabo ko tumbuli da dai sauransu dai haka, bunguli ko duk dai wani abu wanda yake ana buga katako a yi lodi ne a aza bisa ruwa. In ka ɗauke shi ka tattallabe shi da wani da ƙyar mutum 100 ka iya tallaba ta yi, amma kuma a kai shi bisa ruwa a ajiye kuma bai nocewa. Wannan ya nuna ba wai don katakon yana da faɗi ba ne, a'a, wata aya Allah ce, wani ikon Allah ne ya hana katakon abin nan jirgin ya noce. Na biyu, yanda jirgin yake gudu cikin ruwa, wani lokaci duwa da gulbi ke ja za ka ga mai jirgi ya sakala ko hilahili ya fisge shi, kuma ya keta ya wuce ya yi danga ya kai shi inda zai na. Wannan ya nuna duka iko ne na Allah, in ba shi ba da ruwan sai ya birkice shi. Wannan shi ake son ka gane cewa ta ko'ina ɓangaren tudu da ka saba da shi da ɓangaren ruwa da baka saba da shi ba, to har ruwan da baka saba da shi ba, babu mai iya maka kariya ciki sai Ubangiji. Don ga ka'idar ruwa sai wanda ya koyi iyo, sai wanda ya koyi hilahili, sai wanda ya koyi tuƙin jirgi da kala, ya koyi shi ke iya tahiyar da ruwa. To wannan abin da ka ganin koyawa ka yi sannan ka iya, amma duk da haka in ba Allah ba, babu wanda ya isa shi ma kariya game da shi. Don haka Ubangiji shine wanda yake tahiyar da jirgin da kuke hawa, kuna zuwa ƙetaren ruwa ko ku tai wani gari don ku yo kasuwanci ko ku yi zumunta ko kuma ku nemo abinci, wallahu a'lam.
تبتغوا من فضله
Litabtagu min fadli, kuma wannan tahiya kuna yin ta don ku nemo arziki ko falala daga Ubangijinku, ko ɗaurin aure ko noman gonan dawa ko shinkafa ko kamun kihi ko gani ko wani abu dai. Litabtagu min fadli, don ku nema daga falalashi. Wannan horewa da Allah ya muku ku hau jirage, ba mai iya yi muku wannan in ba Allah ba. Ka je Lagos ka ga jirgi wata 6 ana mai lodi, kafin a ƙare mai lodi wata 6, amma kuma bisa ruwa yake yana tahiya. In ba iko Allah ba wai sai ya haka, har tirela ta zo ta hau bisa jirgin ruwa, ta yo lodi, ta tuƙa ta tai can ƙurya ne, ta je a sauke kayanta a zuba a zuba, sannan ta dawo wagga tirela ita kuma da express kuma cikin jirgi.
A yi hilin ƙwallo, a yi kasuwa, a yi coci, a yi masallaci, komi a yi gashi nan. Amma kuma jirgi na tahiya cikin ruwa kuma bai noce ba. Mun ga in ba ikon Allah ba, ba wanda ya isa ya abin nan ya yi muku haka nan. Litabtagu min fadli na ƙarshe.
إنه كان بكم رحيما.
Innahu kana bikum rahima, lalle Ubangiji ya zama mai tausayi game da banu Adam. In ba shi ba wallahi zunuban da muke a doron duniyan nan, in ba don tausayin Allah da rahama shi ba akan mu, ai ba mutum bai isa ba. Muna ƙara roƙon rahama Allah da gafarar shi a kanmu da yahewa zunuban shi. Na'am.
Na'am. Tafsirin Alkur'ani, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsirin Alkur'ani kenan muka saurara daga ciyaman na wakin kwamiti na ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayya.